Ƙarya guda uku kar ka yadda idan budurwanka ta yi maka, kar ka yadda da wannan ƙarya. Na farko, kuna soyayya da yarinya sai kana yawan ganinta da wani, kana yawan ganinta da wani, kana gani yana mata magana a WhatsApp ko yana kiranta a waya ko kuma kana ganin su tare, amma in ka tambaye ta sai ta ce ba saurayinta ba ne, kawai yana damunta ne. You understand? Yana damunta ne amma ba soyayya suke yi ba. Kar ka yarda da wannan. You understand? Idan ka ji mace tana cewa wannan yana damunta amma shi ba son ta take ba, yana yi mata maganar aure ba son ta yake ba. A'a, ta riga da ta karɓi soyayyansa da jimawa, amma tana maka hannunka mai sanda ne. Tana cewa, tana nuna maka, tana sarcasm, tana maka habaici, tana ce maka ai ita ba son shi take ba, ba soyayya suke da shi ba, amma kuma kana ganin su tare. You understand? Amma tana amsa call nashi kuma suna magana a WhatsApp da shi. Ta karɓi soyayyan shi amma ba ta so kai ka gane cewa suna soyayya. Suna ta tafiya, soyayyansu yana nisa, suna haɗuwa fa baka sani ba. Suna WhatsApp, suna hira a WhatsApp baka sani ba. Ya je ya yi tambaya a gidansu ma an ba shi ita, kai baka sani ba. Dalilin da ya sa baka sani ba saboda tana maka ƙarya. Saboda tana maka ƙarya shi ya sa bata gaya maka ba. Idan lokaci ya yi za ka gane cewa lallai wannan yarinyar ta yaudare ka, ta maka ƙarya, soyayyansu ya yi nisa. Wannan ƙarya na farko da mace take yi. Ƙarya na biyu shine kuna soyayya da yarinya, in ka yi mata maganar aure sai ta ce a'a, ka tsaya mu fahimci juna, ku tsaya mu fahimci juna. Ai ban fahimci juna da kai ba, ko kuma zan je ka bari na je makaranta na dawo za mu yi magana, zan aure ka sai na je makaranta na dawo. You understand? Ko kuma za ta ce maka ku tsaya ku fahimci juna, ko kuma bata shirya wa aure ba yanzu. Bata shirya aure da kai ba, ko kuma bata fahimci juna da kai ba, ko kuma ba ta son ka amma tana neman wanda ya fi ka. Kai ɗin baka yi mata ba, ko kuma kai ɗin baka da qualities da take nema, tana neman wanda ya fi ka qualities. Sai ta jira kuna fahimtar juna, ita kuma tana nan in ta samu wanda ya fi ka ya ta fahimci juna da shi ta aure sa. Kai ɗin baka yi mata ba, ko kuma akwai wani qualities da ka rasa, to tana nema a jikin namiji. In ta samu lokacin da kuke fahimtar juna, to za ta fahimci juna da wancan, za ta aure shi, sai ta yi dumping ɗinka. Da zaran ka ga mace ta gaya maka haka, kawai rabuwa da ita ya fi alheri saboda za ta zo ta yaudare ka. Understand? Na uku shine da zaran ka yi wa mace maganan aure sai ta canja magana. You understand? Sai ta ce maka a'a, ka bari, ka kwantar da hankalinka. Ai ni kai zan aura. In ka yi maganar turawa gidansu sai ta ce a'a, ka bar shi tukuna. Amma sai ta ce maka, tana maka abin da take faɗi daban, abin da take nufi daban. Tana cewa kai za ta aura, amma in ka yi maganar turawa gidansu sai ka ga ta canja magana. To wannan yarinyar ba ta ɗaukan ka da muhimmanci. Ƙila taimako da kyauta da kuɗin da take samu a jikinka har yanzu bai ishe ta ba. Na sha gaya muku cewa idan mace tana samun alheri a jikinka, tana samun taimakon data, kati, kuɗi ko wani irin taimako kana ba ta, to fa ba za ta rabu da kai ba ko da ta yi aure. Ko da ta yi aure za ta ringa maganan cewa ai in ta yi aure ma za ta fito, ba son shi take ba, za ta fito ta aure ka, tana maka ƙarya, tana yaudaran ka da ƙarya, kai kuma kana ta supplying kuɗi. You understand? To ina tabbatar maka cewa duk macen da ka ga cewa ba ta so ka ga iyayenta ko ta san 'yan uwanka ko ka san 'yan uwanta, ka yi tambaya a baka ta ƙi yadda, to wannan yarinyar tana cin moriyan ganga ne, tana samun alheri a jikinka, tana jin daɗi kuma ba ta so ta rabu da wannan alheri da take samu ya yanke tsakanin kai da ita, shi yasa take ta maka ƙarya. Kai kuma na maza, maza ba suna wahalan su fahimci macen da suke son su da kuma macen da suke amfanin su. Har yanzu maza ba su gane cewa wannan yarinyar amfani take da ni amma ba sona take da ni ba. Idan za ka gane cewa wannan yarinyar amfani take da ni, in ka yi maganan turawa gidansu sai ta yi maka ƙarya, ba ta so ka san iyayenta. Amma za ta ringa nuna maka soyayya saboda alherin da kake yi mata. Amma in ka yi maganan sanin iyayenka a yi aure ba ta yadda ba. Za ta kawo wani abun da za ta canja shi saboda me? Ba kai ne a plan ɗinta ba. Tana da wani, amma san wani a gidansu, kai baka sani ba. Allah sa mu dace. Duk wanda yake so littafi na guda bakwai na soyayya wanda zai taimaki soyayyar shi da kyau, to ya ɗauki namba na a sama ya min magana a WhatsApp. Littafi ne masu kyau sosai, in ka karanta za ka zo ka ban labari.